إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya gafarta zunubanmu. Jama'a, kama yadda muke gani a rubuce, ba a nasara akan mushrikai sai an yi riƙo da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan magana magana ce da nake fuskantar da ita zuwa ga ƴan uwana Ahlus sunna masu fafutukar kira zuwa ga tauhidi, masu ƙoƙari wajen mai da martani ga duk wanda yake yaɗa shirka cikin al'umma. Ina fuskantar da ita wannan magana zuwa gare su kai tsaye, saboda ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu nasara a wannan gagarumin aiki da ake yi na dasa tauhidi da dawo da al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kan aƙidar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, da kuma rusa duk wata shirka da ake yaɗa ta ko wata aƙida mummuna wacce ta ci karo da tauhidi da ake yaɗa ta cikin wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To dukkanin masu da'awa da suke fafutuka akan wannan maƙasudi, suke kai komo don tabbatar da wannan manufa ta karantar da tauhidi da rusa shirka, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ƙarfafa su, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu himma cikin wannan manufa mai tsada, manufar da Allah subhanahu wata'ala ya turo annabawa domin ta. To amma fa jama'a, mu gaya wa kanmu gaskiya ko tana da ɗaci, kama yanda wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wasici ga ɗaya daga cikin sahabbansa, yace ausani Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an aqula alhaqqa wa in kana murra, aw kama qala anin nabi sallallahu alaihi wasallama, cewa mu gaya wa kanmu gaskiya jama'a, wannan manufa da muke da ita ta tsamar da al'umma daga miyagun aƙidu na shirka da dawo da su kan aƙidu na tauhidi ko kan aƙida ta tauhidi wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, Allah ya saukar da ita cikin Alƙur'ani, wannan kyakkyawar manufa ce. Amma ba za mu taɓa yin nasara ba sai lokacin da muka yi aiki da sabuba na nasara ɗin, sabuban da suke haifar da nasara ɗin. Daga cikin manya-manyan sabuba da za su taimake ka ka yi nasara wajen kira zuwa ga tauhidi, ka yi nasara wajen rusa shirka, ka yi nasara wajen yi wa mushrikai ɓarna da rusa addininsu na shirka, da kiran al'umma zuwa ga tauhidi, ka ceto al'umma, ka tsamar da al'umma daga waɗannan miyagun aƙidu na shirka da aka ɗora su a kai. Daga cikin manya-manyan abubuwan da za su taimake ka shine at-tamassuku bis sunnah. Ka yi riƙo da gaske da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga kanka har ƙafafuwanka. Ka yi riƙo da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ko'ina, a kowanne wato lungu da saƙo, a kowace kusurwa ta addini. Ka yi aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ya karantar da shi.
Wannan yana daga cikin manya-manyan sabuba da za su taimaka wajen samun nasara cikin yaɗa tauhidi a tsakanin al'umma da kuma tsamo al'umma daga aƙidu na shirka. A yi riƙo da sunna, ya ku ƴan uwa masu da'awa. Ya ku ƴan uwa masu da'awa zuwa ga tauhidi, ba za ku taɓa yin nasara ba idan kuna saɓa wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani ɓangare na addini. Nan kuna fafutukar kafa tauhidi cikin al'umma, a wani ɓangare kuma ba kwa mu'amala wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce ku da ita a cikin ingantattun hadisansa. To wannan zai iya kawo gibi, wannan zai kawo tasgaro, wannan zai kawo ci baya, wannan abu zai kawo ɓaraka cikin wannan himma taku ta karantar da al'umma tauhidi. Don haka jama'a, duk wanda yake so ya karantar da mutane tauhidi kuma yake neman Allah subhanahu wata'ala ya bashi nasara wajen kafa tauhidi cikin al'umma da rusa shirka, to na rantse muku da Allah, babu yanda za a yi nasara cikin wannan manufa sai idan yayi cikakkiyar biyayya ga fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ba da muna fahimta ƴan uwa musulmi. Abinda nake nufi shine, za ku ga daga cikin masu da'awa zuwa ga tauhidi, za ku ga akwai waɗanda a nan ɓangaren ko a nan gefen suna iya ƙoƙarinsu. Muna roƙon Allah ya karɓa musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai ka tarar kuma a wani ɓangare na addini, kama abin da ya shafi mu'amala da shugabanni musulmi, shugaba musulmi azzalimi, ka ƙara da azzalimi ɗin nan. Dan kada wani ayi nisa ya ce to ai waɗannan azzalumai ne, ai ba sa adalci, ai ba su da adalci. Dama akan azzaluman muke magana ai. Dama muna magana ne kan shugabanni musulmi azzalumai. Me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akan su? Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a mu'amalance su? Yaya hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka karantar a yi mu'amala da azzaluman shugabanni duk lokacin da suka bayyana, duk lokacin da suka mamaye karaga ta mulki, suke gudanar da shugabanci ko shugabanci yake hannunsu, kuma musulmi ne azzalimai? Me ijma'i na Ahlus sunna? Ya Ahlus sunna suke mu'amala da azzalumin shugaba? Ya Ahlus sunna suka ce ayi mu'amala da azzalumin shugaba? Shikenan maganar ta kare. Ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga littattafan Ahlus sunna, ga kalamu a'immati Ahlus sunna wa ulama'is sunna, ga maganganun malamai waɗanda mun yadda da su, kun yadda da su, babu saɓani tsakaninmu. To me zai sa kuma a tsaya na ɓata lokaci jama'a? In dai sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda, suna gwagwarmayar kafa tauhidi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun bar dukiyoyinsu, sun bar matansu, sun bar ƴaƴansu, sun bar garinsu, sun bar duk abin da suka mallaka, sun fita sun yi hijira, sun bar komai da komai saboda kawai kare aƙidar tauhidi da kuma aje a tsaya a dasa ta, a kuma ba da kariya ga manzon da Allah subhanahu wataala ya aiko dan kafa tauhidi din. Suka bar komai suka tafi Madina, suka bar garuruwansu suka yi hijira dan aje a kafa tauhidi, dan a kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a taimaka masa wajen isar da saƙon Allah. Amma a daidai wannan lokaci abu ɗaya kawai suka saba, umarni ɗaya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka saba masa. Umarni ɗaya tal suka saba. Akan wannan umarni ɗaya Allah ya bawa mushrikai nasara akan su. Umarni ɗaya sahabbai suka saba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kawai ranar yaƙin Uhudu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli wasu daga cikin su ya ce ku hau kan dutsen nan, kada kowa ya sako. Ko mun yi nasara ko ba mu yi nasara ba, kada ku sako.
Jama'a, sahabbai suka saba wannan umarni na manzan Allah, Allah ya ƙara musu yadda. Suka yi kuskure, ijtihadi ne. Suka yi kuskure, suka saba wannan umarni na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan take Allah ya jarrabe su, sai Allah ya ɗora waɗannan mushrikai a kansu. Allah ya bawa mushrikai nasara akan muminai. Saboda kawai an saba wa magana ɗaya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To, ana karanta maka hadisai 100, 200, 300, 500. Ana lasabto maka maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kan wajabcin biyayya sau da ƙafa ga dukkanin wanda Allah ya bawa jagorancin al'umma, da mutunta shi da girmama shi, da rashin yin fito na fito da shi ko cin mutuncinsa. Ana karanta maka maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarara da suka karantar da wannan tafarki. Kullun kana take wannan magana, kana bi ta kanta. Kuma a daidai lokacin da kake neman Allah ya baka nasara akan mushrikai, wallahi ba zai yiwu ba. Baka isa ba, baka fi sahabban manzon Allah ba wajen Allah, baka fi su daraja ba. Magana ɗaya kawai suka saba ta manzon Allah, Allah ya jarrabe su. To wannan magana jama'a ba wai maimaita ta zan yi ba, ta gabata a karatunmu na jiya. Kawai abin da ya rage shine mu ci gaba da amsa wato shubuhohin da suke kawowa. Suna cewa hadisin da muke karantawa cewa man arada an yansaha li sultan, hadisin Baihaqi, hadisin Ahmad, hadisin Ibnu Abi Asim fi Sunnah, wanda Sheikh Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah ya inganta shi. Manzo Allah sallallahu daga Iyad ibn Ghanam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man arada an yansaha li sultan, duk wanda yake da wata faɗakarwa ko tunatarwa ko jan hankali ko nasiha ga wani shugaba wanda Allah ya danka masa jagorancin al'umma, sarki ne ko gwamna ko shugaban ƙasa, manzo Allah ya ce fala yubdihi alaniyatan, kada yayi masa a titi, kada yayi akan mimbari, kada ya tara al'umma cikin dandazon mutane ya ce wai nasiha yake wa gwamna. Ina fata muna fahimta, musamman ma idan gwamnan baya nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce walakin liya'khudha bi yadihi, lallai kayi ƙoƙari ka nemi keɓancewa da wannan shugaba, kai masa nasiha a keɓance, a asirce. Fa in qabila minhu fadhak, idan wannan shugaba ya karɓi wannan nasiha taka to alhamdulillah, haka ake so. Wa illa kana qad adda allazi alaihi, idan kuma bai karɓa ba to kai dai ka gaya masa gaskiya, ka kuma nusantar da shi, ka nuna masa abin da ya kamata yayi, shikenan. Ina ba da muna fahimta. Suna cewa ai wannan hadisin ai da'ifi ne, ai wannan hadisin ai bai inganta ba. Gashi fa suna gani fa, suna gani. Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Imamu ahli al-hadith fi hadha al-asr, al-imam, limami ne Imam Sheikh Nasiruddin Al-Albani fa, Albani Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda Sheikh Rabi' yake cewa shi a iyakacin yanda yake kallon Albani yana ganin yafi Ibn Taymiyyah sanin littattafai, yafi Ibn Taymiyyah karatu. Haka Sheikh Rabi' yake cewa, yace wallahi shi yana ganin fi si'atil littila' fa inna Sheikh Nasiruddin Al-Albani aktharu ittila'an min Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ku duba ku ga wannan magana mai girma. Sheikh Nasiruddin Al-Albani mutumin da ya karanta maktaba ta duniya duka, wacce duk faɗin duniya ba a san maktabar da ta kaita ba. Al-maktaba az-zahiriyya, maktaba ta tarihin musulunci, maktaba da aka tara littattafai sama da shekara 1000 duka na musulunci da aka wallafa, maktabar da in zaka yawo a cikinta mai yiwuwa sai ka hau dan a daidaita. Wannan maktabar Sheikh Nasiruddin Al-Albani duk ya karance ta, yayi ta haƙiƙin mukhattatat a cikin wannan maktaba. Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi yayi hukunci akan wannan hadisi, ko ba shi ne farko ba.
Malamai da dama sun yi hukunci akan wannan hadisi, cewa hadisi ne ingantacce tabbatacce daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Man arada an yansaha li dhi sultan, duk wanda ya ce ko yake nufin zai wa shugaba nasiha, to ya keɓance da shi yayi masa a asirce, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kada yayi masa cikin dandazon mutane. Shugaba ba daidai yake da civilian ba. Wanda Allah subhanahu wataala ya danka wa jagorancin al'umma ba daidai yake da kowa da kowa ba. A yi masa mu'amalarsa a keɓance yanda hadisai suka tanada. To idan suka ce wannan hadisin bai inganta ba, ko Albani ya inganta, ai Albani ba ma'asumi ba ne. Idan suka ce ai Albani ba ma'asumi ba ne, ko Albani ya inganta hadisin ba mu yadda ba, hadisi ne da'ifi, ai da'ifi ne ba zai taba inganta ba. To shikenan, ga Fathul Bari, ga Sahihul Bukhari, ga Fathul Bari, ga Fathul Bari, wannan shine juz'i na 15. Juz'i na 15. Mu je mu ga hadisin Usama ibn Zaid a shafi na 655 daidai. A shafi na 655 mu ga hadisin Usama ibn Zaid, mu ji kuma me Ibn Hajar ya ce akan hadisin. Mun yadda wancan kun ce bai inganta ba, to an ajiye shi. Mun ajiye shi fardan, ko ba haka ba? Jadalan, a ajiye shi wancan hadisin. Tunda kun ce bai inganta ba, ko Albani ya inganta shi bai inganta ba, to yanzu ga Sahihul Bukhari, ga hadisin Usama ibn Zaid, ga kuma abin da Ibn Hajar yake faɗa akan hadisin, shi ma bai inganta ba, ko mecece amsar ku? Ga Fathul Bari, sharhu Sahihul Bukhari, la hijrata ba'da al-fath, ko ba haka ba? Kama qala ba'd ahli al-ilm, adhunnuhu ash-Shawkani, alaysa kadhalik? To ga Fathul Bari, ga Fathul Bari, me Ibn Hajar yake cewa kan wannan hadisi. To shi me hadisin ne ma? Hadisin abin da ya faru shine an zo ana cewa Usama ibn Zaid, ana cewa Usama ibn Zaid, wai me yasa baka nasiha ga Usman ibn Affan? Me yasa baka nasiha ga Usman ibn Affan? Ana tuhumarsa cewa wai baya wa Usman ibn Affan nasiha a matsayinsa na makusanci zuwa ga shugaba. Usman ibn Affan shugaba ne, khalifa ne. To an samu wasu khawarijawa a lokacin da suke sukan Usman ibn Affan, Allah ya kara masa yadda. Khawarijawa, ɗaliban Yahudawa, suna sukan khalifa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai suka ce wa Usama, wai me yasa ba kai masa nasiha, kana kusa da shi ba za ka dinga gaya masa gaskiya ba, shikenan sai ku shiru, sai ku rabu da shi, ba za ku gaya masa gaskiya ba, ba kwa masa nasiha, kaza da kaza yanda aka saba. Sai Usama ibn Zaid ya ce, inni ukallimuhu fi sirr duna an aftaha baban la akunu awwala man fataha. Usama ibn Zaid ya ce, inni ukallimuhu fi sirri, ya ce wallahi ina magana da Usman ibn Affan, ina masa magana, ina masa nasiha, amma ina yi ne a keɓance tsakanina da shi, duna an aftaha baban akunu awwala man fataha, bazan buɗe ƙofar da ni ne zan fara buɗe ta ba. To mecece ƙofar da zai zama shine ya fara buɗe ta? Gashi Ibn Hajar zai sharhin hadisin. Ibn Hajar ya ce, ya'ani abin da Usama yake nufi, la ukallimuhu illa ma'a mura'atil maslaha bi kalamin la yahiju bihi fitna. Yace bazan yi magana da Usman ibn Affan ba sai na lura da maslaha da mafsada. Bazan yi maganar da za ta haifar da fitina cikin al'umma ba. Idan na fito ina challenging ɗin Usman ibn Affan a gaban mutane, a gaban wawaye, a social media, ina cewa ga kuskuren Usman ibn Affan, to a nan na dasa ƙiyayya ta Usman ibn Affan a zukatan al'umma. Idan aka zubar da jininsa to da sa hannuna, Idan aka kashe Usman to da taimako na, idan aka zagi Usman Ibn Affan to da taimako na, li'anni a'lantu alaihi al-inkar, domin na fito ƙarara ina sukansa ina masa inkari, amma sai nake masa a keɓance saboda mura'atul maslaha, saboda ina tsoron kada magana ta tasabbaba wata fitina. To wannan Sahihul Bukhari ne. Qila li Usama ala tukallimu hadha, me yasa baka magana da Usman Ibn Affan? Qala qad kallamtuhu duna an aftaha baban akunu awwala man fataha. Yace bazan yi maganar da zai zama ni ne farkon wanda ya fara ta cikin wannan al'umma ba. Me maganar da za ta zama farko, ya zama shine farkon wanda ya fara ta, shine sukan shugaba a gaban al'umma. Wannan Abdullahi ibn Saba, wannan ba Yahude da aka shuka shi a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya haifar da tarzoma, ya samar da saɓani, ya rikita wannan al'umma, shine ya fara wannan aiki. Wannan aiki ne na saba'iyya. Aiki ne na saba'iyya. Mutanen Abdullahi ibn Saba su ne waɗanda suka fara al-inkarul alani, a fito ana sukan shugabanni akan mimbari. Wannan ba musulunci ba ne, ba fahimtar Ahlus sunna ba ne, ƙarya ne. Ba fahimtar Ahlus sunna ba ne, ba addinin su ba ne, ba musulunci ba ne, ba sunna ba ne, ba karantarwar malamai bace, ba fahimtar wani malami ne amintacce cikin malaman musulunci ba. Ina fata muna fahimta yawan musulmi. Abu na gaba, suna cewa inkaru Abi Sa'idin ala Marwan kana alanan fi musallal Eid, ko ba haka ba? Suna cewa wai Abi Sa'idin al-Khudri yayi inkari ga Marwan ibn al-Hakam a filin Idi. Wai a filin Idi ne, ai a gaban mutane, ai a gaban mutane Abu Sa'idin al-Khudri ya ce wa Marwan ibn al-Hakam, abin nan da zaka fara yi, na fara yin huɗuba kafin kai sallah, wannan bid'a ne, wannan ba haka karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta nuna ba. Suka ce wai haka hadisin yake nunawa, wai Abu Sa'idin al-Khudri yayi inkari ne a gaban mutane, a gaban mutane ya ce wa Marwan ibn al-Hakam abin da kai ba daidai ba ne. To tunda dai hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma dama malamai sun riga sun yi sharhin su, to bari mu gani ha wannan fahimtar da suka yi wa hadisin ita ce fahimtar da malamai suka yi wa hadisin. Haka malamai suka fahimci wannan hadisi na Abi Sa'id al-Khudri. Ga Fathul Bari na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, a duba mana shafi na 268 a mujalladi na uku. A mujalladi na uku, a duba wannan shafi na 268. Ina ba muna fahimta. Shine karatun da na karantawa 'yan saroriyan nan lokacin da suka zo za a yi munazara, daga nan ba su sake dawowa ba. Ibn Hajar yake cewa zai mana bayani kan ma'anar shi wannan hadisi na Abi Sa'id al-Khudri. Yace wa yuhtamalu an takuna al-qissatu ta'addadat, wa yadullu ala dhalika al-mughayara al-waqi'a bayna riwayatay Iyad wa Raja'. ففي رواية عياض أن المنبر بني بالمصلى، وفي رواية رجاء أن مروان أخرج المنبر معه، فلعل مروان لما أنكروا عليه إخراج المنبر ترك إخراجه بعد وأمر ببنائه من لبن وطين بالمصلى، ولا بعد بأن ينكر عليه تقديم الخطبة على الصلاة مرة بعد أخرى. ويدل على التغاير أيضا أن إنكار أبي سعيد وقع بينه وبينه، وإنكار الآخر وقع على رؤوس الناس. ابن حجر yana wata magana ta ilimin hadisi, yana cewa ruwayoyin nan guda biyu suna nuna cewa abin nan sau biyu ya faru. Akwai lokacin da Abu Sa'id al-Khudri shine yayi wa Marwan inkari. Akwai lokacin da kuma wani mutum ne yayi wa Marwan inkari, ba Abu Sa'id al-Khudri ba. Ruwaya ta Muslim Cewa faqama ilaihi rajulun, wani mutum ne ya tashi yace masa as-salata qabla al-khutba, ka fara yin sallah kafin kai huɗuba. A wani hadisi, a ruwayar Bukhari kuma wannan lafazi na Bukhari, Abu Sa'id al-Khudri da kansa ya tashi yace wa Marwan ibn al-Hakam, a'a, ba huɗuba zaka fara yi ba, sallah zaka fara yi sannan kai huɗuba. Ina ba da muna fahimta. To sai Ibn Hajar yake cewa abinda zai nuna cewa wancan inkari na wancan mutum daban, inkarin Abu Sa'id al-Khudri daban, shine shi Abu Sa'id al-Khudri da ya tashi inkari ga Marwan ibn al-Hakam yayi masa ne bainahu wa bainahu, yayi masa ne tsakaninsa da shi, ba tare da ya fallasa shi a gaban mutane ba, ba tare da ya nuna wa al'umma cewa yana masa inkari kan kuskuren da yayi na saba wa sunna wajen fara yin huɗuba kafin yayi sallah ba. Ina ba da muna fahimta. Yace wa inkarul akhar waqa ala ru'usin nas, amma shi wancan mutumin shi bai yi la'akari cewa in ya tashi inkari ga shugaba to ya dan keɓance da shi yayi masa tsakanin shi da shi ba. Ina ba da muna fahimta jama'a. Shi wancan mutumin yayi wa Marwan inkari ne a idan al'umma, akan idan mutane, a gaban mutane duka, kowa ya ji kowa ya gani. Amma Abu Sa'id al-Khudri ya sirranta, inji Ibn Hajar. Yace wa yadullu ala taghayuri aidan anna inkara Abi Sa'idin waqa'a bainahu wa bainahu. Wannan maganar ita na karantawa yaran nan da suka zo nan, suka zo munazara. Yaran nan da aka aiko su zo su yi munazara. Ina ba muna fahimta. Ita na ɗauko na karanta musu, har yau ba su sake dawowa ba. Sai aka aika Kaduna aka nemo wasu abubuwa. To ba wannan muke so mu abin nan ba, amma dai kun ji dai ga amsa. Kun ji dai ga amsa. Cewa a Ibn Hajar a sharhin Sahihul Bukhari ya gaya mana meye ma'anar hadisin, kuma ya Abu Sa'id al-Khudri yayi inkarin. Ina fata muna fahimta. To kaga magana ta ƙare. Magana ta ƙare. Idan akwai kuma wanda ya fahimci hadisin sama da shi Ibn Hajar ko sama da malamai da suka fahimci hadisin suka yi sharhin sa, to za a iya kawowa a nuna mana a ce ga wani ya fi ku fahimtar, ya fi Ibn Hajar fahimtar hadisin, ga kuma yanda ya fahimci hadisin. Abu na gaba jama'a, a ɗan ban minti ɗaya da Allah. Abu na gaba shine malamai sun nakalto ijma'i ga Imamun Nawawi cikin Sharhu Muslim a juz'i na 12 a shafi na 534, ga abinda Imamun Nawawi ya nakalto ijma'i na ahlus sunna. Ijma'i ne na ahlus sunna, ba magana ce ta wasa ba. Ijma'i ne ahlus sunna suka yi, babu wasa. Shafi na 534, juz'i na 12. Ga abinda Imamun Nawawi yake cewa. Imamun Nawawi yace wa ammal khuruju alaihim, yana magana game da al-hukamu zalama ko kuma al-hakimul ja'ir, azzalimun shugaba. Yace wa ammal khuruju alaihim wa qitaluhum, amma a ɗau makami a yaƙi shugabanni, wa qitaluhum, a ce za a yi fito na fito da su ko a yaƙe su, fa haramun bi ijma'il muslimina. Yace wannan haramun ne da ijma'in musulmi, wa in kanu fasaqatan zalimina, ko da fasikai ne azzalimai ne. Yace wa qad tazaharatil ahadithu bi ma'na ma zakartu. Yace hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun zo masu yawan gaske, suna tabbatar da wannan magana. Wa ajma'a ahlus sunnah annahu la yan'azilu as-sultanu bil fisq. Yace wannan kuma shine ijma'i na ahlus sunna, cewa Kasancewar shugaba fasiki ko azzalimi, wannan baya sa a ce a sauke shi ko a fito na fito da shi ko kuma a yi masa tawaye. Ina fata muna fahimta. Wannan ijma'i da Imam Nawawi ya nakalto shine Ibn Hajar dai ya nakalto a nan. Ibn Hajar shi ma ya nakalto ijma'i na Ahlus Sunna. Shi ma ya nakalto ijma'i a cikin Fathul Bari juz'i na 15, idan aka duba shafi na 634, shi ma bari mu karanta. Shi ma bari mu karanta. Ina so ne wannan matsalar ya zama mun gama ta. Sai dai wani abu ya sake tasowa, amma ya zamana babu wani abu da za mu rage. Ga Ibnu Hajar shi ma, dan kada tsaya ana cewa wai dama wai haka wai annabawa da magabata suke, wai suna faɗa da shugabanni. A'a, ijma'i ne na Ahlus sunna ba sa faɗa da shugabanni. Ko azzalimai ne shugabannin, addu'a kawai suke musu ta alkhairi. Idan suna da damar yi musu nasiha kuma su taka su je su gaya musu gaskiya, su ce su ji tsoron Allah, a daina kaza, a daina kaza. Amma a haukan mimbari ana caccaka shugaba, ana harzuka al'umma, ana haifar da fitina, wannan ba karantarwar Ahlus sunna bace. 634 ga abin da Ibn Hajar yake cewa. Ibn Hajar ya ce, qala Ibn Battal fihi hujjatun li jama'ati al-fuqaha fi wujubi luzumi jama'ati al-muslimina wa tarki al-khuruj ala a'immati al-jawr. Wa tarki al-khuruj ala a'immati al-jawr. Yace ba sa ganin ya halatta ai fito na fito da shugabanni ko da azzalimai ne. Ina ba da muna fahimta. Yace li'annahu wasafa at-ta'ifata al-akhira bi annahum du'atun ala abwab jahannam wa lam yaqul fihim ta'rifu wa tunkir kama qala fil awwalin wa hum la yakununa kadhalika illa wa hum ala ghairi haqq wa amara ma'a dhalika bi luzumil jama'a. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar azzalimai ne 100%, azzalimai ne marasa adalci, amma tare da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato ai musu biyayya, kada ai fito na fito da su ko da sun siffanta da wannan siffa ta zalunci. To akwai waɗanda suke cewa wai kuna nufin wai ba za a yi wa shugaba nasiha ba? Kuna nufin wai ba za a ga wa shugabanni gaskiya ba? Ku kullum ba ku da aiki sai ɗaurewa shugabanni gindi, kuna ɗaurewa azzalumai gindi, kuna nufin ba za a gaya musu gaskiya ba, ba za a yi musu nasiha ba, suna zaluntar al'umma, suna babakere, suna kaza, suna kaza, ba za a gaya musu gaskiya ba? A'a, ba haka muke nufi ba. A'a, ba haka muke nufi ba. Ma nufin ba za a gaya musu gaskiya ba, muna nufin a gaya musu gaskiya ta hanyar da shari'a ta tanada. Ka gane? Da aka ka sauko duk wata magana mai zafi da kake yi, da Allah ka sauko, mu yi maganar cikin nutsuwa. Za a gaya musu gaskiya, za a yi wa shugabanni nasiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce addinun nasiha. Qulna liman? Qala lillah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli wal yawmil wa malaikatihi wa rusuli wa malaikatihi wa kutubihi, sai ya ce wa a'immatil muslimina wa ammatihim. Haka ne? Qulna liman? Qala lillah wa likitabi wa lirasuli wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana nasiha ga shugabanni. Hadisi qarara manzo Allah ya ce aiwa shugaba nasiha. Aiwa shugaba nasiha, yiwa shugaba nasiha yana cikin addini. Amma ya shari'a ta tanada? Ka zo kawai ka tunzara al'umma akan titi, ka dasa musu gaba da wannan shugaba, ka dasa gaba da tsakanin al'umma da shugabansu. Kuma shugaba musulmi ko azzalimi ne, ka saba wa Ahlus sunna, ƙarya ne abin da kake yi, ba karantarwar Ahlus sunna bace. Ina ba da muna fahimta. Wannan shine abin da muka karanta cikin littattafai na Ahlus sunna, shine abin da muka gamsu cewa maganar manzon Allah ce, muka gamsu cewa fahimta ce ta Ahlus sunna, muka gamsu cewa gaskiya ce. Da haka za mu kare ta duk inda muke a faɗin duniya. Ina ba da muna fahimta. Babu kuma wanda zai saba wannan magana ba za a gaya masa gaskiya ba, babu shi. Babu shi. Babu shi. Ko da kuwa An duba maslaha, an ga lokacin da ya dace, an yi taƙdimi, an yi ta'khiri, an duba abin da ya kamata a yi, ko an yi haka, amma babu wanda ya wuce a gaya masa gaskiya matuƙar ya saba wa gaskiya ɗin. Kuma babu yanda za a yi ka saba wa ahlus sunna cikin wannan asal, wannan gagarumin ginshiki na aƙidarsu. Kuma a daidai lokacin kana jiran Allah ya baka nasara akan mushrikai, ba za a samu nasara ba. Ba za ka yi nasara ba sai ka yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine jama'a. To akwai wata magana suna cewa ai a zamanin Umar, ai a zamanin Umar radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, ai Umar ya hau kan minbari sai ya ce ayyuhan nas ala tasma'un? Faqala lahu Salman, sai Salmanul Farisi ya ce wa Umar la sam'a wa la ta'a, ba za mu saurare ka ba kuma ba za mu yi ma biyayya ba. Domin an kawo gyauto an raba wa kowa, kowa ya samu gyauto ɗaya, kai kuma gashi ka fito da gyauto biyu, ka ɗaura wani kuma ka yafa wani. Mu kuma nan kowa gyauto ɗaya ya samu, kai ina ka samu gyauto biyu? Tunda dai ka zalunci al'umma kai ka samu gyauto biyu, mu kuma sauran talakawa ka raba mana gyauto ɗaiɗai, to ba za mu yi ma biyayya ba. Suna cewa to kunga ai gashi Salmanul Farisi ai ya ce la nasma'u laka. Ai Salmanul Farisi ya ce wa Umar la nasma'u laka. A ina? A ina wannan maganar take? A ina wannan maganar take? Kana yada magana baka san inda take ba? A ina wannan maganar take? La isnada laha, wannan maganar ba ta da isnadi. Duk wanda ya gaya maka wannan maganar ya ce maka wai ai Umar ya hau kan mimbari ya zo da zani biyu, sai Salman Al-Farisi sai ya ce masa la nasma'u laka, ba za mu maka biyayya ba tunda kai ka zo da zani biyu, ka zo da gyauto biyu, mu kuma duk ka raba mana gyauto ɗaiɗai, da haka ba za mu maka biyayya ba. A ina? Duk wanda ya gaya maka wannan kissar ka ce ya gaya maka me isnadinta. Ba ta da isnadi, la isnada laha, ba inda aka samo isnadinta, ba ta da isnadi. Ibnul Jauzi ne ya ambace ta cikin Sifatu Safwa. Ibnul Jauzi ne kawai ya kawo, ba isnadi. Haka nan Ibnu Qutayba cikin Uyunul Akhbar shi ma ya kawo ta. Duk sun kawo ta ba isnadi, kissa ce ba ta da isnadi. Duk wanda ya ce tana da isnadi ya kawo isnadinta. La isnada laha, la asla laha ne wannan. La asla laha, la asla laha, kawai a yawo a iska take yawo. A gari kawai wannan labari yake yawo. Amma bai da wani inganci. Ibn al-Jawzi ne kawai ya ce an Abi Hatim anil Utbi. Shi ma Ibn Qutayba ya ce an Abi Hatim anil an Abi Hatim anil Utbi. Utbi ɗin nan na sufaye wanda suke kafa hujja da shi a abin da ya shafi tawassuli, suna koya wa mutane shirka da ruwayarsa. Shine dai a nan la isnada, babu isnadi, wannan kissa ba ta da isnadi. Wanda ya san kuma wanda ya rawaito ta to ya zo ya gaya mana. Ya zo ya gaya mana isnadin ta, ba ta da isnadi kwata-kwata jama'a. Da haka wannan shine a ƙarshen wannan zama namu. Ina kyauta zaton dai duk dai abubuwan da ake faɗa gaskiya daga jiya zuwa yau, gaskiya galibi duk mun amsa su. Eh, duka mun amsa. Galibi duka mun amsa. Idan za mu ƙara wani abu sai dai wani abu guda ɗaya nan. Suna cewa ko kuma bari mu bari ko zai zo a cikin tambayoyi. Eh, za a iya kira daga yanzu zuwa kowane lokaci. Duk wanda yake da wani tsokaci zai iya kiran mu kai tsaye. Amma za ka kira ta WhatsApp ne kawai. Za ka kira mu ta WhatsApp ne kawai.
Wannan shine. Idan ka kira kai tsaye ba za mu ɗaga ba. Eh, za a kira ta WhatsApp ne kawai. Za ka kira ta WhatsApp ne kawai, banda kira kai tsaye. Duk wanda ya kira mu kai tsaye ba za mu ɗaga ba. Jama'a, kada ka kira mu kai tsaye, kada ka kira kai tsaye, ka kira ta WhatsApp. WhatsApp call only kamar yadda muka rubuta. In ka kira ta kai tsaye ba za mu ɗaga ba. Tayyib. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai malam.
Barka dai, da wa muke magana?
Da Muhammad Nafi'u.
Malam Muhammad Nafi'u, daga ina Malam Muhammad?
Daga Kamaru malam.
Malam Muhammad Nafi'u daga Kamaru, muna maraba da kai Malam Muhammad Nafi.
Na'am malam, na gode sosai.
Masha Allah, ka ji karatunmu ko?
Eh, na ji sosai malam.
To masha Allah, masha Allah.
Yawa. Sai dai tambaya ta ita ce yanzu a masu batun inkari wa shugabannin nan, idan misali suka ce ba su samu wato haɗuwa da shugabannin din ba ne domin su yi musu nasiha a keɓance, shi sa suke yin haka, to ya za a ce musu misali?
Eh, na gane, na gane. Eh, wannan tambaya taka tana da muhimmanci, Allah ya saka ma da alkhairi.
Eh, dama shine kadai tambaya ta.
Wannan tambaya taka ka kyauta sosai. Sheikh Salihul Fauzan ya amsa wannan tambaya. Sheikh Salihul Fauzan ya amsa wannan tambaya, yace idan suna kafa hujja suna cewa ai su ba su da hanyar da za su samu shugaba bare su gaya masa. Ba su da damar da za a ba su damar ganin shugaba, gwamna ko sarki ko shugaban ƙasa ko makamancin haka, ba su da damar da za su gan shi. Sheikh Salihul Fauzan ya ce idan baka da damar da za ka gan shi, ya ce to shikenan Allah bai ɗora maka ba.
Na'am, na fahimta.
Ina fata ka fahimce ni. Sai yake cewa ku nemi wanda zai iya ganinsa ku gaya masa. A nemi mutanen da za su iya ganin shugaba, a kai musu kuka, a ce to ku je da Allah in kun samu ganin shugaba, da Allah ku shigar mana da koke-kokenmu na kaza da kaza da kaza. Amma ka ce tunda ni dai ba zan iya ganin shugaban ƙasa ba, to shikenan zan yi a titi, zan yi a social media. Tunda dai ba zan iya ganin gwamna ba, to zan yi a titi, zan yi a social media. Wannan ba daidai ba ne. Inji Sheikh Salihul Fauzan, inji Sheikh Salihul Fauzan.
Na'am malam.
Jazakallah khairan. Abun mamaki, kana ji na Malam Muhammad Nafi?
Eh, ina ji, ina ji.
Abun mamaki, mutanen nan da muke takaddama da su akan wannan lamari, idan suka tashi maimakon su ce za su yi raddi ga Fauzan, ba yanzu na ce Fauzan ne ya faɗi wannan maganar ba?
Eh, na
Yawwa, idan wannan maganar ba daidai ba ce, wa za a yi wa raddi?
Wa Sheikh Fauzan.
Yawwa, sai su zo su ce to za a yi raddi ga Fauzan, abinda Fauzan ya faɗa wannan ba daidai ba ne misali. To amma wai sai su ce wai ni za su yi wa raddi, wai iya kaina za su tsaya kawai. Ni kuma ba magana ta bace. Ni ba magana ta bace, cewa nayi malamai sun ce, Yawwa, kagan kana so ka gama da ni? In kana so ka gama da ni sai ka ɗauko Fauzan ɗin, ka ɗauko Ibn Baz ɗin, ka ɗauko duk malaman da na ɗauko nake cewa gashi abin da suka faɗa. Sai ka ɗauko duka rusa abin da suka faɗa. To amma kawai sai ka tsaya iya kaina ka ce wai ni kawai za ka yi wa raddi, kaga ba a yi min adalci ba.
Haka ne.
Yawwa, to kaga yanda abin yake kenan. Allah ta'ala ya datar da mu. Mun gode Malam Muhammad Nafe.
Yawa, malam da Allah akwai wani tsokaci kuma da Allah.
Eh.
Na ce da Allah malam, ko za a iya gabatar mana da karatu ko nan kusa ne, domin abin kwanan nan, musamman ma kwanan nan a shashin mu na yana shubuhohin sufaye da sauransu akan batun tawassuli da kai magana daga bayan nan da sauransu, hakan nan a zaizaye mana abubuwa ne kowa ya gane.
Ah, masha Allah, masha Allah. Ai kama ka sani kuwa. Ai daga gobe ne ma za mu ci gaba da ita silsilar mu ta raddi ga waɗannan sufaye kan abin da ya shafi qadiyya ta tawassuli. Ai daga gobe ne ma za mu fuskance su, daga gobe za mu fuskance su yanda ya kamata da taimakon Allah. Eh, Allah ya saka maka da alkhairi, ka tuna mana ma mun sanarwa al'umma. Daga gobe ne za mu ci gaba da wannan karatu insha Allah.
To insha Allah, to za mu bibiya sosai malam.
Eh, barakallahu fikum. Muna godiya sosai. Yawwa, yawwa. To wannan shine jama'a. To ina ga jama'a nan za mu da sa'aya mu wadata da wannan kira ko da guda ɗaya ne. Ubangiji ta'ala ya datar da mu, ya tabbatar da digadigan mu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.